Cece-kuce yana yawaita a kafafen sada zumunta wato social media akan jarumai matan Kannywood dangane da yadda suke shiga, wasu suke gani bai dace ba. Jarumai iyaye mata na Kannywood sun tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda matan suke shiga, inda ficacciyar jaruman nan Hadiza Saima ta ce a hiransu da wakilin Netflix. Wannan matsalan ba iya jarumai ba ce a yanzu gaskiya, sai dai a ce taɓarɓarewar tarbiyya ce wadda kuma ake fama da shi a duniya baki ɗaya. Idan yarinya ta fito da tarbiyya mai kyau daga gidansu, babu yadda za ta fito ta ɗauki tarbiyyar wata ta ɗaura ma kanta. Wataƙila kuma iyayenta sun iya bakin ƙoƙarinsu, daga ƙarshe suka zuba wa sarautan Allah ido. Kuma mu a ɓangarenmu na Kannywood muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin ta yi yaƙi da wannan abu cikin 'ya'yanta. Hajara Usman cewa ta yi, a ganina rashin shugabanci kamar yadda na faɗa baya, domin idan an ce muna da jagoranci to da dukan haka bata faru ba, amma matsalan da muke samu kowa yana cin gashin kansa, ƙarami baya mutunta na sama da shi. Idan an samu jagoranci kuma kowa yana bi abin da na sama da shi ya faɗa, to da idan aka saka doka dole a bi, komai daɗinsa ko rashin daɗinsa. Maryam CTV kuma cewa ta yi, ba iya fim ake samu wannan matsala ba, zan iya cewa wannan ta zama ruwan dare ne ko ina ka shiga yanzu. Yara sai dai addu'a. Kawai zamani ne Allah ya kawo mu, domin hakan idan ka ga yaro yana yin abu ba daidai ba, to tsakaninka da shi nasiha ko kuma addu'a. Kuma a matsayinmu na iyaye muna nan muna addu'a. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.